أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء وشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwa ma wannan lokaci mai tarin albarka. Ku yi haƙuri da zumun hau saboda ɗan samun yanayi haka ya kai ga hasi da na sauka, yanzu na dawo. Kamar yadda kuka gani a rubuce, wannan ci gaba da karatu ne cikin karatun da nake gudanarwa a cikin wannan littafi mai albarka, hadihi aqidatuna wa usulu manhajina fi da'awa, wanda littafi ne wanda ke magana akan ƙa'idodi da usul na ahli sunna wal jama'a, wanda kamar yadda a karatun da ya wuce mun ji kowane firqa suna da usul wanda suke gina wannan firqa a kai. Kamar yadda karatun da muka yi a satin da ya wuce shine usulu ahli sunnati wal jama'a, wato usul abubuwa waɗanda aka gina aqidar ahli sunna wal jama'a kai, wanda malam ke cewa wala budda li kulli firqatin usulun banaw alaiha manhajahum fi da'wa. Dole ne kowace tawaga tana da waɗansu usul, waɗansu ƙa'idodi wanda suka gina hanyar su akai zuwa kira zuwa ga Allah, wanda malam yayi bayani yake cewa lallai ahli sunna wal jama'a sun gina usul ɗinsu a cikin da'awa da kuma hanya gurin ciro dalili da kuma yadda suke kafa hujja daga Alkur'ani da hadisi akan fahimtar magabata. Wannan shine manhaji na ahli sunna wal jama'a, shine at-talaqqi wal istidlal ala kitabillahi was sunna. Wannan shine abin da yake akwai, wanda karatun da muka yi a baya, wanda mun karanta hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni qad taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati. Yake cewa walan yatafarraqa hatta yarida alayya al-haud, wanda mun karanta wannan hadisi da kuma faɗin Allah madaukakin sarki wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, wanda mun karanta wannan. Sai za mu tashi asali na biyu. Malam ya ce al-asl al-awwal, asali na farko kenan, afwan, ya ce al-asl al-awwal, asali na farko, taqdimun naqli ala al-aql. Wannan yana da kyau ka kula a matsayinka na ahli sunna dan ka fahimci yaya sunna take. Shine taqdimun naqli ala al-aql, wato gabatar da nassi akan hankali. Wato ahli sunna wal jama'a cikin usul nasu akwai gabatar da nassi akan hankali. Wato sabanin yan bid'a, su idan aka faɗi ba sa yadda da cewa manzon Allah ne ya faɗi. Idan aya alkur'ani ne sun san daga gurin Allah ne, ba sa imani da zahirin ayar sai sun karkatar da ita, sun karkata wa Allah zance. Saboda me? Saboda ya saba da hankalinsu. Haka su ma 'yan bid'a haka suke. Idan manzon sallama ya faɗi hadisi ba sa yadda su sakankance zancen manzon Allah ne sai sun auna da hankali. In ya dace da hankalinsu sai su karɓa, in bai dace ba sai su karyata shi. Su ahli sunna ba haka suke ba. Shine asali na farko daga cikin manhaji na ahli sunna wal jama'a, shine taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Malin ya ce ma'tirafihim bi anna al-aqla manatu taklif. Malam ya ce ma'tirafihim, tare da yaddarsu su ahli sunna, bi anna al-aqla, da cewa hankalin manatu taklif, shine marataya na taklifi. Wato Allah yana magana da masu hankali ne, mutum ba shi da hankali ba a magana da shi. Ahli sunna wal jama'a daga cikin usul nasu shine taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Hankali ne gaba, shine jagora. Yayin da Allah ya faɗi wani abu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani abu, su ahli sunna wannan abin suke sawa a gaba, sai hankalinsu sai ya bi wannan abin. Inda hankalinsu ya cikas, ya kasa riska, ya kasa ganewa, sai su sallama wa Allah su imani. Ba sa karkatar da abin da Allah ya faɗi don ya saba wa hankalinsu, su ce tunda hankalinmu bai ɗauka ba dole sai mun karkatar da wannan ayar. Ba sa haka.
Shi yasa ahli sunna wal jama'a ba sa tawili cikin ayatu sifat. Wannan kuma shine hanya na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wanda at-ta'wil a baya aka fara at-ta'wil, wanda zan danna insha Allah a ji daga gurin prof, shi ma yayi bayani. To shi yasa har yanzu manhaji hanya na ahli sunna wal jama'a, aslu daga cikin usul na da'awa na ahli sunna wal jama'a shine taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Malam ya ce ma'tirafihim, tare da yaddarsu, bi annal aqala, da cewa shi hankalin manatu taklifi, shine marataya na taklifi. Wato mahaukaci Allah ba da shi yake ba. Duk wanda ba shi da hankali Allah baya magana da shi, saboda hankalin shine manatu taklif. Wato nauyin da Allah ke dora bayi, ku yi kaza ku yi kaza, to hankalin shine maratayin wannan nauyin. Wato in mutum ba shi da hankali ba a magana da shi. Malam ya ce wal i'tiqadu, da kuma kudiri, su ahli sunna sun yi kudiri bi adami wujudi ta'arudi, bi adami wujudi ta'arid, wato da rashin samun cin karo. Sun kudurce ba a samun cin karo bainal aqli sarihi wan naqli sahihi, tsakanin lafiyayyen hankali da nasi ingatacce. Shine wal i'tiqad, da kuma kuduri bi adami wujudi ta'arud, da rashin samun cin karo. Ahli sunna sun yi imani ba a samun cin karo bainal aqli sarihi, tsakanin lafiyayyen hankali, wan naqli sahihi, da kuma hadisi nassi da ya inganta, babu cin karo. Shi yasa yanda Hausawa suke faɗi wannan magana akwai kuskure, cewa shari'a saɓanin hankali. A'a, shari'a ba ta saɓa wa hankali, sai dai a cikin ibadodi na Allah da ake yi akwai ibada da malamai suke kiranta ibada ma'aqulatul ma'ana, akwai ghairu ma'aqulatul ma'ana. Akwai ibadar da cewa zaka iya fahimtar hikima na wannan ibadar, akwai kuma ibadar da Allah ne kawai yake cewa a yi saboda shi ya halicci bayi, bayi nasa ne. Shi yasa akwai ibada ma'aqulatul ma'ana, akwai ibada ghairu ma'aqulatul ma'ana. Mai yanzu in ka ɗau alwala, ibada ce ma'aqulatul ma'ana, saboda a cikinta zaka gane akwai hikima na tsafta a ciki. An gane, saboda zaka wanke hannunka da fuskarka da ƙafarka, kaga ibada ce ma'aqulatul ma'ana. Akwai kuma ibada ghairu ma'aqulatul ma'ana, kamar yanzu wannan temama, kaga wannan kuma shi ma akwai hikima gurin aikatawa. Hikima shine dan ka samu lada, kayi imtisali na umarnin Allah. Kamar yadda zaka ga wani lokacin Allah yakan umarci bayi, ba yana nufin su aikata ɗin ba, saboda shi ma umartar su ɗin shi ma ibada ne. Saboda yunƙurinsu da za su gurin su aikata, Allah bai yi nufin su aikata ɗin ba, amma zai musu umarni don jarrabawa. Misalin haka kamar Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya yanka ɗansa Annabi Ismail, tare da Allah bai yi nufin ya yanka shi, bai yi nufin ya yanka shi ɗin ba, amma saboda a cikin umarnin akwai ibada, yayin da ya yi yunƙurin aikatawa sai ya samu lada. Kaga jarrabawa kenan. Inda Allah ke ba mu labari, Allah ya ce falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar. Kaga Annabi Ibrahim yake cewa da ɗansa Annabi Ismail, na gani a cikin bacci ni ina yanka ka. Shi ma da ya tashi sai ce ya abati fa'al ma tu'mar, saboda ya san mafarkin annabawa gaskiya ne. Idan annabi yayi mafarki, saboda shi shedan baya wasa da shi, kamar yadda Annabi sallama ya ba da labari cikin hadisi, yake gaya wa Aisha cewa idanuwansa ce take bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Shi yasa idan annabi ya ga abu a mafarki to wannan wahayi ne. Shi yasa wannan shine farkon wahayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi, shine ta hanyar bacci. To idan annabi ya gani a bacci, wannan umarnin Allah ne, wahayin Allah ne. Haka kuma idan mutum ya mafarki sai annabi ya fassara, shi ma dole wannan abu da annabi ya fassara ya tabbata. Kamar yadda ya zo a cikin kissa ta Annabi Yusuf, Wanda a cikin kurkuku ɗaya mafarki yana shayar da sarki giya, ɗaya kuma ya mafarki cewa an ga wata wannan khubz a kansa, gashi tsuntsaye suna caccaka haka, har ya fassara musu. Bayan ya fassara wancan ya ce ba aka ba me ya ce caye qudiya al-amru alladhi fi tastaftiyan. Da haka ko annabi ya fassara ko kuma annabi yayi wannan a matsayin wannan yake, a matsayin umarni yake, da haka wahayin Allah ne. Haka shi ma Annabi Ibrahim. To kaga akwai ibtila'i na kan cewa zaka ga Allah maɗaukacin sarki wani abin zaka ga Allah ba yana nufin aikata shi ba ne, amma saboda bawa ya samu lada sai Allah ya masa umarni. Kaga akwai abu kuma wanda ibada ce wanda ghairu ma'qulatil ma'ana, kawai Allah yana son imtisali ne ga bayi su yi yunkurin yin sai su samu lada ta hanyar tashi da suka yi bisa kamanta umarnin Allah. Shi yasa to amma dai ka sani a matsayinka na ɗan uwa Ahlus sunna cewa af'alullahi kulluha mu'allala, wannan ƙa'ida ce, af'alullahi mu'allala, dukkanin wani aiki da Allah yake wannan yana da hikima, sai dai hikimar ba kowa ne ke iya riskarta ba, wani yakan iya ganewa, wani ba lallai ne hankalinsa ya kai wajen ba. To shi yasa idan Allah ya yi magana tabbas dole da hankali ake fahimtar zancen Allah, amma kada ka sa hankalin shine jagora. Wato idan hankalinka ya kai ka fahimta sai ka yadda, idan hankalin bai kai ba ka ƙaryata. Wannan ba manhaji ba ne na ahli sunna wal jama'a tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ƙarshen ahli sunna na ƙarshen zamani. Inda mutum ya bi manhaji hanya ta ahli sunna wal jama'a, to daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a shine taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Wato nassi shine akan gaba, an gane. Haka aya ko hadisi ita ce akan gaba, hankali na biye da ita, saboda sai da hankalin ake fahimtar nassin. Shi yasa amma shi nassin shine gaba. Yayin da Allah ya faɗi ka yi ƙoƙari ka riska, in ka gane to wannan tabbas ka wasa ƙwaƙwalwarka, kana da lada, ka yi research. Idan kuma Allah ya faɗi ya kai baka gane ba, to sallama wa Allah ake, ba ka yin tawili. Ga yanda Allah ya faɗi ka canja wa Allah ka ce ba haka Allah yake nufi ba. Wanda sahabban manzon Allah ba sa haka, wanda tabi'ai ba sa haka, sai daga baya baya ne aka fara yin at-ta'wil, wanda insha Allah a yanzu zan dan danna ku ji prof yayi wannan bayanin da kansa. Shi yasa malam ya ce asali na farko daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a shine taqdimin naqli ala al-aql, gabatar da nassi akan hankali. Yace ma'tarafihim, tare da yadda su ahli sunna bi anna al-aqla, da cewa shi hankalin nan manatu taklifi, wato shine marataya na taklifi. Idan an ce at-taklif daga cikin wato shari'a akwai al-ahkamu taklifiyya, an gane, akwai al-ahkamu taklifiyya wanda guda biyan ne, shine wajibi ko kuma ya kasance haramun ko kuma ya kasance mandub ko ya zamanto makruh ko ya zamanto mubah. Wayannan su ne al-ahkamu taklifiyya. To duk abin da Allah zai ce a yi, to dan haka waɗanda suke da hankali da su Allah yake, shine ma'tarafihim bi anna al-aqla manatu taklif, tare da yadda ahli sunna da cewa hankali din shine maratayar taklifin. Wato in mutum ba shi da hankali, Allah ba da shi yake ba ai sallah ai azumi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rufi'a alqalamu an thalathin, an ɗauke alƙalma game da mutane guda uku. Akwai as-sabi, yaro, sa'annan akwai al-majnun, sa'annan akwai an-na'im. Wayannan biyu saboda mai ba su da hankali. Shi yasa wanda ke bacci bai san abin da yake ba, ba shi da ahaliya. Kila yakan iya yin abu wanda za su kauce wa shari'a, Allah ba zai kama shi da wannan ba, saboda a lokacin baya tare da hankalinsa, ba shi da tamyizi yanda zai iya tantance kaza da kaza. Hankali ko da shi ake tantancewa. Hakan nan as-sabi, wanda yake yaro, saboda ba shi da hankali da zai tantance, ba shi da tamyizi, sai aka ɗauke masa alƙalami.
Na rubutawa, kamar yadda Allah ke faɗi cewa kiraman katibi da ya'lamuna ma tafa'aluna, su wa'annan ba su tare da su. Da haka ba za a ce yaro in yayi za a rubuta ba, a ce mahaukaci in yayi laifi shi ma za a rubuta. A'a, su an ɗauke musu wannan alƙalima na wannan rubutun, ba sa cikin a ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, saboda su ba su da ahaliya ta taklifi. Shi yasa wato kaga wannan dai malam yana so ya gaya mana cewa idan Allah ya faɗi abu ko manzon Allah ya faɗi abu, tabbas wannan ake fara gabatarwa, sannan hankali ya biyo baya. Baka cewa zaka sa hankalinka in manzon Allah ya faɗi har sai hankalin naka ya tadda wannan abu sai ka yadda, in bai tarabba sai ka karyata manzon Allah. To ai hankalin hawa hawa ne. In muka ce da hankali za mu ringa auna shari'ar Allah, da hankali za mu ringa tantance zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata a samu abu ya zamanto mundabit, saboda hankalin akwai tafawuta a tsakaninsa, wani ya fi wani hankali. To da hankalin wa za mu auna shari'ar Allah ɗin? Kaga dole kuma ƙa'ida, idan aka samu ƙa'ida ana sa ƙa'ida ne kulliya, ƙa'ida ce kulliya. To don haka ba za a taɓa cewa wai hankali shine ƙa'ida, saboda hankalin ai ya sassaɓa. Hankalin wa? In ka ce hankalinka, ni in na zo sai in ce a'a hankalinka bai mun ba. In aka ce hankalin wannan wancan, wani in ya sai ce a'a hankalinsa shi ma bai masa ba, kaga zai koma wasa da shari'ar Allah. Amma in ya zamanto cewa nassi ne gaba, nassin nan dole kai imani da shi, dole ne imani da shi, dole kowa ya yi imani da shi. Shi yasa malam ya ce wala i'tiqadi da kuma ƙuduri, ahli sunna suna ƙudurcewa bi adami wujudi ta'arud, bi adami wujudi ta'arud, da rashin samun cin karo. Sun ƙudurce, sun yadda ba a samun cin karo bainal aqli sarihi, tsakanin lafiyayyen hankali, wan naqli sahihi, da kuma nassi ingantacce. In dai nassi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to baya cin karo da hankali. Haka idan aya Alkur'ani ce, ba ta cin karo da hankali, saboda wanda ke magana shine ya halicci hankalin, ya halicci mai hankali. Don haka ya fi kowa sanin abin da ya dace da hankalin. Da haka in dai ka ga hankalinka ya saba wa nassi, to ka tambayi hankalinka, ba ka tambayi wannan nassin ba, don wannan nassin baya canjawa, sai dai hankalinka ne ba lafiyayye ba. Shi yasa suke da ƙa'ida, suka ce al'aqalu sarihu muwafiqun lin naqli sahihi, wato lafiyayyen hankali yana dacewa ne da nassi ingantacce. Shi yasa wani da ya fito yana bayani, in ya karanto hadisi cikin Bukhari, wanda zan danna muku yanzu yanzu ku ji, in ya karanto sai ce wannan hadisin Yahudawa ne, saboda me? Shi bai masa ba kawai, saboda shi bai masa ba, ya saba wa hankalinsa. Har yake faɗi shi ka'idarsa, duk nassin da ya karanta sai ya ga ya saba wa hankalinsa, shi ƙarya ne kawai, shi ƙarya ne. Tare da cewa hatta nutsatsu daga cikin mabiyansu sun yadda mahaukaci ne. Wallahi nutsatsu daga cikin mabiyan sun yadda mahaukaci ne shi. Kaga shi yasa ya kauce ya ɓata, saboda shi kawai abin da ya ɗauka a'a ana sa hankali ne. Malam ya ce wa dalil qawluhu ta'ala, dalili akan wannan abubuwan da malam ya karanto shine taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Yace dalili shine faɗin Allah maɗaukaki cikin suratul Jasiya. Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ce summa ja'alnaka, sa'an nan muka sanya ka ya Annabi Muhammad, ala shari'atin min al-amri, ala shari'atin, akan wata shari'a, min al-amri, daga umarni na Allah. Allah ce muka sanya ka akan shari'a min al'amri, na daga umarni. Sai Allah ce fattabi'aha, kabita. Wato wannan taqdimin naqli kenan, gabatar da nassi ake. Shi yasa ya ce muka sa ka akan shari'a, sai ce ka bi ta ita shari'ar.
Saboda ana samun shari'a ne ta hanyar nassi, ai ta hanyar naqalu, tana ake samun shari'a. Shi yasa sai ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su sani ba, wato waɗanda su ba nassi suke bi ba, su ba shari'a suke bi ba, suna bin soye-soyen zukatansu ne, abin da hankalinsu ya raya musu suka ɗauka a matsayin shari'a sai su bi wannan abu. Allah to yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya bi irin wa'annan, dan haka ya bi nassi, ya bi nassi, saboda nassi ana samun sa ne a cikin abubuwan da yake na shari'a, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka ma wasana bihi Ibrahim wa Musa, har dai zuwa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu. Kaga addinin ana samun sa ne a cikin annaqalu, shine aya ko hadisi. To Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, wanda shari'ar ana samun ta ne a cikin ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa a matsayinka na musulmi shi ake bi, shi ake gabatarwa. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamuna, kada ka bi soyayyen zukatan waɗanda ba su sani ba. Dan dukkanin wanda ba aya zai kawo ba, kwakwalwarsa zai auna ya faɗi, wannan bai sani ba ne. Shi yasa Allah yake ta wala ta, shi yasa Allah ke cewa cikin wata ara Allah yake ta kada ku ringa faɗin abubuwan da wato harasan ku suke siffantawa na ƙarya, ku ce wannan abu halal ne, wannan abu haramun ne. Shi yasa wannan zai shiga cikin alqawlu ala Allah bila ilmin, wanda yana daga cikin kaba'irudh dhunub, wanda Allah madaukakin sarki ta kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal isma wal baghy bighairi, har izuwa inda Allah yake cewa wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu. Shi yasa duk wanda ba nasi zai kawo ba ya gabatar da hankali zai auna ya faɗi, to wannan yayi barna, ko kuma ya gabatar da hankalin akan nassi sai ya dace, in bai dace ba ya jefar. Da haka to malam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Malam ya ce wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah maɗaukaki, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka ba, fa'alam to ka sani annama yattabi'una ahwa'ahum, kadai su suna bin soye-soyen zukatansu ne. Inda ba su amsa maka abin da ka tambaye su ba, ba su da amsa, ba su da dalili, ba su da nassi, to ka sani fa cewa suna bin soye-soyen zukatansu ne. Sai Allah ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu, Allah ce babu mafi bata daga wanda ya bi san zuciyarsa, abin da hankalinsa ya auna masa, babu nassi, babu dalili a kai, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da shiriya ba daga Allah. Kaga shiriya ana samun ta ne daga Allah. Ta yaya ake samun ta? Ta hanyar zancen Allah, babu wahayi kenan, kawai ya bi abin da hankalinsa ya nuna masa, abin da son zuciyarsa ya ƙawata masa. Allah ya ce to babu mafi halaka fiye da wannan wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da shiriya ba daga Allah. Inna Allah la yahdi al-qawma az-zalimin, lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Shi yasa wannan shine ƙa'ida, wannan shine asali guda ɗaya da muka fara yi cikin usul na manhajin ahli sunna wal jama'a, wanda mun yi bayani a karatun baya cewa kowane tawaga suna da usul, ƙa'idodi da suke gina aƙidarsu a kai, wanda haka su ma ahli sunna suna da usul da suke gina aƙidarsu a kai. Daga ciki asali na farko shine gabatar da nassi akan hankali. Wannan kuma shine kamar yadda na faɗi cewa wato su da yawa za ka ga wa'insu sukan yi ƙoƙarin ƙaryata hadisai ba don komai saboda hankalinsu suke sawa a gaba su auna. Su idan aka ce manzon Allah ya ce, komai hanyoyin da aka bi gurin inganta wannan abu da aka faɗi ba su ba su damu da wannan hanya ba.
Bukhari ne ya rawaito, ba wannan ne ya shafe su ba. Muslim ne, ba wannan ba ne. Su irin yanda malamai suka yi yunƙuri gurin tabbatar da hadisai, akwai wannan silsila, akwai isnadi wanda Ibn al-Mubarak ya ce al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha. Shi isnadin nan yana daga addini. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata Sufiya da yake cewa shi wannan isnadin makamin mumini ne, idan ba shi da wannan isnadin da me zai yaki? Shi yasa wannan al'umma ake kiranta ummatul isnad. Shi yasa to malamai sun yi yunkuri sun tace gurin tabbatar da hadisai don kore ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kowane hadisi sai da aka bi hanyoyinsa, waye ya ba da wannan labari, shi meye shi, shi wane ne shi, shin a ina yake, me halinsa, sai da suka bi wa'annan hanyoyi suka tantance. To su irin wa'annan masu gabatar da hankali akan nassi, su hanyar da aka bi aka tabbatar da wannan hadisin ba shi ya shafe su ba, babu ruwansu da hanyar da aka bi. Sai malamai su zauna su ɓata rayuwarsu, su ɓata lokutansu, su zauna su tantance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma yana gefe sai an gama, an zo an karanto an sa a littafi, kawai in aka faɗi sai ya auna da hankalinsa. Yana ganin bai dace ba sai ya ce wannan hadisin ƙarya ne, kuma ba zai iya bin hanyar da malaman suka bi suka tabbatar da wannan hadisin ba. A'a, kawai shi da hankalinsa zai amfani. Wani malamin ya yi shekara ɗaya yana tattara wannan littattafai. Wani malamin hadisi ɗaya kafin ya ce masa ya inganta, wani sai da ya satuttuka, wani sai da ya watanni ya tabbata hadisin nan ya inganta sannan ya tabbatar da shi. Amma wani kawai cikin minti 3 ko cikin minti 1 in ya zo ya karanta sai ya auna da hankalinsa, kawai in ya ga cewa ya saba sai ce wannan hadisin ƙarya ne. Shi yasa zan ɗan sa muku irin wanda daga cikinsu yake wannan abu, wanda shi a cikin Bukhari ma shi ya dubo a cikin Bukhari ya karanto hadisi, kawai sai ya ga ya saba wa hankalinsa. Tare da cewa hatta a cikin asha'ira ma wanda suke yin ta'awilin ma ba sa yunƙurin ƙaryatawa. Idan aka faɗi suka ga ya saba wa hankalinsu sai su tawili. Shi yasa wani malami ya ce dukkanin wanda suke tawili a cikin ayatu sifat ko kuma hadisai wanda suke bayani dangane da siffofin Allah, to kafin su tawilin sai da suka kamanta Allah. Yace sai da suka fara kamanta Allah sai suka ga ba zai yiwu ba, saboda lokacin da Allah ya faɗi yana da kaza ko yana da hannu, abin da suka fara hangowa hannunsu, sai suka ga a ba zai yiwu a ce hannu ba, to sai su tawili sai su canza su ce ai Allah ba hannu yake nufi ba. Wanda za ga wannan ba hanya bace ta magabata. Imam Shafi'i idan ya karanta ayatu sifat sai ce amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillah. Ce na yi imani da Allah da kuma abin da ya zo daga Allah kan nufin Allah. To shi ko bai san yanda Allah yake nufi ba dai ya yadda. Sai ce na yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya zo daga manzan Allah, bai karyata ba saboda ya san daga manzan Allah yake kan yanda manzan Allah yake nufi, saboda ya zo daga Allah. Kai baka fa Allah sanin kansa ba. Allah ce qul a antum a'lamu amillah, ka gaya musu ku ne mafiya sani ko kuma Allah. Allah ne yake cewa yana da kaza, baka fi shi sanin kansa ba. Shi yasa idan Allah ya ce yana da kaza dole ka tabbatar masa da shi, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da kaza, saboda babu wani mutum mafi sanin Allah fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sallamawa ake. To shi yasa Imam Shafi in ya karanta sai ya ce yayi imani da Allah da abin da ya zo daga Allah kan yanda Allah yake nufi, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya zo daga manzon Allah kan yanda manzon Allah yake nufi. Shi yasa Imam Sauri yake faɗi yake ta amirruha kama ja'at, ayatu sifat kenan, wato ku shudar da su kamar yanda suka zo, ka fassara ka wuce ba tare da ka kamanta Allah ba. Ba a kamanta Allah da bayi, saboda shi Allah laisa kamisli shay'un wa huwa samiul basir.
Ba a kamanta shi a ce a'a kamar a'a. Shi yasa Allah shi walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wani da yake tamkar Allah, babu. Shi yasa daga cikin ƙa'idodi na Ahlus sunna shine tanzihul khaliqi an mushaba'atil makhluqati fi sifati. Dole ka tsarkake Allah gabarin kamanceceniya da halitta cikin siffofinsa, saboda shi Allah laysa kamisli shay'un wa huwa samiul basir. Saboda shi Allah hal ta'lamu lahu samiyya. Sa'annan kuma bu za ka yi yunƙurin gano ƙaƙa ainihin sifar Allah ɗin take ba, wannan haramun ne, wannan haramun ne, ba a yunƙuri, saboda Allah ya katange bayi gabarin su san haƙiƙanin siffarsa, haƙiƙanin zatinsa. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suke tafakkuri suna yi ne cikin halittun Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubin. Sai Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, har zuwa ƙarshen aya. Kaga wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, cikin halittar Allah suke tintintini, amma ba cikin zatin Allah ba. Saboda shi Allah wala yuhituna bihi ilma, bayi ba su kewaye da sanin Allah ba. Shi yasa Nana Aisha take cewa, take kafa hujja da faɗin Allah la tudrikuhul absaru, gurin cewa ai manzon Allah bai ga Allah ba, saboda idanuwa ba ta riskar haƙiƙanin zatin Allah. Shi yasa to dole ka tsarkake Allah. Shi yasa ayatu sifat bu za ka zo kawai ka karanta ba, sai ka ga bai ma ba sai ka ce ƙarya ne. Kaga ka gabatar da hankalinka akan nassi. To duk waɗanda suka ɓace sun ɓace ne ta wannan hanya, kamar yadda gashi zan sa muku don wani daga ciki da yake yi.
Ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka. To, Idris, don Allah menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau ya yi wa'azi mai zafi, maganan gaskiya.
To me mawkifinka kai? Me mawkifinka?
Na jinjina wa Shehu irin ƙwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwa'in Allah da kuma tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala da ake samu wasu ake
Masha, ya haƙuri, ya haƙuri, kan da muke, ya haƙuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke, Malam Idris, salamu alaikum.
saɓani shari'a.
Salamu alaikum.
Nan a wani abu da zai ɗan baka dariya, lokacin da shi ya bugo yake magana, da ya ji ya fara yabansa sai ya fara murmushi. Tsaya ka ji ya ne masa gyara zai turbine kuma ka kula da kyau. Allah ya sa mu dace.
Kamar kan da muke musu Shehu Nuruddin da sauransu. Kai kuma bari maka haka, ya haƙuri, ya haƙuri. Menene mawkifinka?
Ina ba shi shawara
Me mawkifinka?
a matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, ina ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, da Allah Shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman a shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan irin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka yi musu, domin gaskiya Shehu ya yi wani abu da ba mu ji daɗin sa ba a tafiyar mu na sufaye. Shehu ya yi tambaya sai al-Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisi yahudanci, kuma Shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi a cikin Sahihul Bukhari. Yana da kyau ni a shawara na Shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahihul Bukhari babu hadisi marfu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da suka ɗan yi magana akan shi, wanda shi ma an samu malaman da suka yi isna suka yi ittisalin isnad su. Bisa ga magana gaskiya ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari a ce mishi hadisi na yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda Shehu ya bayani ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi, na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafsiri kamar yadda magabata suka yi, kamar yadda mabiya tafiyar sufaye suke bisa ba zan manta ba a Shehu Abu
A bai gama ba dai kare. Bismillah.
To shi ne shawarar da muke bayarwa ga Shehu, kuma muna jinjina masa da irin ƙoƙarin da yake yi da kariya ga tafiyar sufaye. Allah ya taimaka ya yi musu jagora. Assalamu alaikum.
Mun gode, mun gode. Alright.
Na'am, to kan da taliki akan sa, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin.
Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk da akwai karatuttuka da na yi akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin yahudanci ba ne. Ya kamata a samu wani lokaci a
To kaga za ku ga wato saba wannan ƙa'idar, wato Kuma idan na gama zan sa ka ji prof yanda yake faɗi. Shi yasa dukkanin wanda ya kauce hanya zaka ga farko hankalinsa yake gabatarwa akan nassi. Idan kuma nassin ya saba wa hankalinsa sai ya karyata manzon Allah, sai ya karyata Allah, tare da cewa hatta a cikinsu sun san ba shi da hankali. Amma kaga
Littattafan Yahudawan dan a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina suka al-Imam Bukhari ba, ba ina sukan shakhsiya ba, ba ruwana da shakhsiya.
mu ɗan da daga farko.
A duk akwai karatuttuka da na yi akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne. Ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan dan a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina suka al-Imam Bukhari ba, ba ina sukan shakhsiya ba, ba ruwana da shakhsiya. Ina bin ma'anar da hadisi ya ce. Wannan hadisin ba ta yan musamman ma malaman mu kai da kake cewa su ne, ba wani hatta Imam Ghazali da kake magana akai ya raddanci hadisi a cikin, ya yi maganganu akan wasu hadisin, ya yi maganganu akan wasu hadisai cikin sa. Ba yanda za a yi kawai fi sabilillah wa rasuli irin wannan hadisin kawai ka zo ka ce min wani malami ya ce. Kuma sa'an nan ka ji magana ta gaskiya, in za a yi magana hatta akwai maganganu da za a ɗebo na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, wanda waɗansu hadisan ne kamar akwai littafin nan na Shehu Tijjani da ya kawo wanda aka yi shi wani malamin Azhar ya yi takrijin hadisansa da wani ɓangare na cikin Jawahirul Ma'ani, ya kawo waɗansu hadisai wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a zahirin su ya juyar da su, ya juyar da su. Dan na ce hadisin Yahudanci ba ina sukan Bukhari ba, ba ina sukan Muslim ba, bal abin da nace ma na taqarrabu ila Allah bi hubbihi, da san al-Imam Bukhari na iya kusantar Allah. Wannan shine bambancin manhajin mu da wasu. In an kawo hadisi irin wannan sai su soki zawat, ni kuma babu. Sannan kuma al-Imam Bukhari hadisan nan da ake magana a ciki, hadisan sa bil mukarrarat 7,300 da wani abu kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, a ciki zaka samu hadisan da aka yi magana a kansu they are very very few, sauran duk mun rungume su. To wannan hadisi da yake cewa Allah yana da kwanci, kawai shi kenan, saboda ba ka so in faɗi cewa wannan hadisin Yahudanci ne, kawai sai in ce kaza. Ba ina nufin da al-Imam Bukhari bai Yahudi ba, ba ina nufin kaza ba, amma dai fitara ta malam, fitara ta wannan hadisin ba zai taɓa yiwuwa karɓe shi ba. Wannan mubashiratan ba zai yi ba, cikin ta Allah ne. Qur'ani kuma yana ga mun laisa kamislihi shay'un. Duk irin waɗannan afkar da kuke zaune a can, misali irin ku tasawuf da sauransu da irin waɗansu da abin, duk muna tare da wasu, muna magana da su, mun san irin usulubin su da manhajin su. Amma dai wannan hadisi Allah yana da kwanji a gara makallau, a wannan ina kuma in Allah ya dan Allah ya ba mu dama zan kawo maka jigajigan malaman sufaye wanda suka kai hari sharisan hari mai ƙarfi akan irin waɗannan.
To ina ganin zan ɗan sa wannan ɗin prof saboda na ga lokacin sallah yayi, sai in tashi. Tsaya ku ji yanda yake magana tawili.
Ƙasa ba. Watan Allah subhanahu wata'ala dai yana istiwa'i al'arshi. Wannan kuma a nan wajen ne malaman Ahlus sunna wal jama'a, watan al-khalaf, idan aka ce al-khalaf su ne wanda suka zo bayan karni ukun farko ɗin nan, ko kuma al-mutaakhirun, wato wanda suka zo bayan a karni na karni huɗu na farko, suka koma yawanci suka yawaita tawili. Dukkan Ahlus sunna wal jama'a a wannan lokacin za a iya cewa fiye da 95% malaman Ahlus sunna wal jama'a musulmai, kamar yadda na taɓa faɗi a baya, sun zaɓi tawilin irin waɗannan nassosin saboda kwakwalen mutane kala biyu.
Wanda yake faɗi wato suka yawaita tawili, wato ba cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba, daga baya al-mutaakhiruna yake magana suka yawaita tawili. Ya tabbata a zamanin sahabbai ba a yi.
Mutane masu abbala, masu kore irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya a janibin Allah subhanahu wata'ala, da kuma kwakwalen mutane masu jassama Allah subhanahu wata'ala, jikintar da Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya zama an shahara da irin waɗannan nau'o'in mutane guda biyu a wannan lokacin, ya sa malamai wanda suka zo mutaakhirun suka shahara da tawilin waɗannan irin ayoyin gwargwadon ma'anan da ya dace da wayan Allah subhanahu wata'ala da isansa da mulkinsa. Ko da yake a shi da ma ka'idan tawili, kamar yadda muka sani dai, a cikin malaman usul fiqh suna da maratibud dilala a.
To wannan dai abin da yake abin da muka tabbata cikin nan, kaga hatta a zamanin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina ba a tawilin. Duk da yake a ciki ya ce Abdullahi dan Abbas ya yi tawilin faɗin Allah yau mai yukshafu an saƙin, wanda ban sallama tawili ba ne dan bai tawili ba. Yawa bai yi tawili ba a nan saboda wannan ayar Wa'insu malamai akwai saɓani a kanta, wa'insu sun ƙidanya ta daga cikin ayatu sifat, akwai wa'inda kuma ba su ƙidanya ta daga cikin ayatu sifat ba. Wa'inda ba sa tawili, wato ba sa tawili su dama an san su ba sa tawili, amma ba su ƙidanya ta daga cikin ayatu sifat ba. Shi yasa suka ce abin da ake nufi shine shiddatul amr yawma yukshafa an saqin. Duk da in ka duba zaka ga a wa'insu guraren ba su tawilin ba saboda ba sa yi. Shi yasa dai to kaga wannan asulu ne daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a, shine taqdimun naqli ala al aqli, gabatar da nassi akan hankali. To kaga irin waɗannan ne suke fitowa jahilai suna magana, wanda gashi malaman su masu ilimin suna ƙaryata abin da suke faɗi. Shi yasa a yanzu waɗanda suke zargin ahli sunna da cewa ba sa tawili, wannan in ma jahilci bai san sahabbai ma ba sa yi ba, ko tabi'ai ko tabi'u tabi'i ne, kamar yadda prof ya faɗi. Kaga wato an samu ta'awili ne a cikin almutaakhiruna, waɗanda suka zo daga baya, wato bayan alqurunul mufaddala nan aka samu waɗanda suke tawili. Amma su sahabban manzon Allah da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, in Allah ya faɗi ba sa kamanta Allah, kuma ba sa ƙaryata Allah, ba sa ƙaryata Allah, ba sa kamanta Allah. Suna tsarkake Allah ne ga barin kamanceceniya da dukkanin halittarsa, kuma ba sa yi wa Allah shishigi su canja wa Allah zance su ce kaza yake nufi, bayan ga zahirin ayat ta bayyana. Wannan shine a gurguje, a nan za mu tsaya insha Allahu. Kamar yadda kuka sani, wannan shine halka na 13 insha Allahu. Ko kaka muka ɗan samu dama, idan kuka lura gurin ma da muka yi karatu yau, za ku ga ba guri ne da muka saba yin karatu ba saboda an yi ruwa. Tabbas za ta kai mu ga rashin gabatar da karatu, shi yasa muka gabatar da shi a nan insha Allahu. Wanda a nan za mu tsaya, da abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Assalamu